Da haka a yau duk wanda ya tabbata a tarihi salihin bawa ne, ba a faɗa da shi. Haramun ne ka ƙi wani waliyin Allah, wani salihin bawa, wani mutum nagari. Kuma Ahlus sunna ba sa faɗa da dukkan wani salihin bawa da ya tabbata salihin bawa ne. Yanzu akwai mutane nagari cikin waɗanda sufaye suke kaddara su, suke ganin mutane ne nagari, irin su Junaid bin Muhammad al-Qawariri. Zaka samu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana yawan magana a kansa, yana istishhadi a wani lokaci da maganganunsa. Irin su Abdul Qadir Jilani, irin su Sahal ibn Abdullahi Tustari, dukan waɗannan zaka ce managartan mutane ne, ba abin zagi ba ne ba. Amma inda magana take, wane ne ya zo ya ƙwace biyayyar da za a yi wa manzan Allah ya mayar hannun waɗannan? Inda rigima take kenan. Waye ya zo ya ce tunda suna da falla, in kayi tuntuɓe a madadin ka kiraye sunan Allah sai ka kiraye su? In an yi fari, in an rasa ruwan sama, a madadin a roƙi Allah sai a roƙe su. In mace tana buƙatar haihuwa, a madadin ta roƙi Ubangiji sai ta je kabarin ɗaya daga cikin su ko ta yi sadaka da sunan ɗaya daga cikin su. Kaga annan rikicin yake tsakanin Ahlus sunna da waɗanda ba su ba, tsakanin Ahlus sunna da sauran. A nan rikicin yake, nan ne filin dagar. Kaga ashe asalan Ahlus sunna ba sa faɗa da waliyan Allah, ba sa musun cewa akwai waliyai. Mu muka fi kowa yadda akwai waliyai. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahum al-bushra fil hayati ad-dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimati Allah dhalika huwa al-fawz al-azim. Waɗannan ayoyi sun tabbatar mana akwai waliyan Allah, salihan bayi. Alama ta walitaka, taqwa da tsoron Allah, imani da tsoron Allah. Wannan shine hakikanin alama ta walitaka. Ashe rikicin duk ba akan akwai waliyai ko babu ba ne ba, an gama, akwai su. Ana son waliyai ko ba a son su? An yi ittifaki ana son su. Ana girmama su ko ba a girmama su? An yi ittifaki ana girmama su. Inda saɓani yake, ana bautata musu ko ba a bautata musu? Ba a bautata musu. Ana roƙon su ko ba a roƙon su? Ba a roƙon su. In za a faɗi a kira sunan su ko kar a kira? Kar a kira. A nan rikicin yake. Duk wanda ya je hikaito muku wani saɓani tsakaninmu da shi ba wannan ba, to sai yake yayi kwana-kwana ya faɗi wani abin da shi ya fi kowa sanin a nan muka saba da shi, ba a sauran wurare ba. Mun yi ittifaki a kalmar shahada, muna faɗa yana faɗa. Mun yi ittifaki a sallah, mun yi ittifaki a zakka, mun yi ittifaki a azumi, mun yi ittifaki a aikin haji, duk mun yi ittifaki akan wannan. Mun yi ittifaki alqur'anu kalamullah minhu wa ilayhi yaudu, duk mun yarda da wannan. Minhu ba da wa ilayhi yaudu, duk mun yarda da wannan. Amma inda rikicin take, yaya za a zo salihan bayi matsayinsu, alaƙar su da tsakaninsu da Allah ba matsayin kanne suke ga Ubangiji ba, ko kishiyoyi ko mataimaka ga Ubangiji ba. Matsayinsu da alaƙarsu da Ubangiji matsayi ne na bayi da mamallakinsu. Su ɗin bayi ne, Allah kuma shine mamallakinsu. Su ɗin halitta ne, Allah kuma shine mahallicinsu. Wannan shine rikicin. Duk falalarsu kuwa ba yanda za a yi wata rana su samu promotion ya kasance sun fita daga ƙarƙashin kalma ta al'ubudiyya, sun samu wani ɓangare na ilahantaka ko rububiyya, ba zai yi ba. Innamallahu ilahun wahid, subhanahu an yakuna lahu walad, lahu ma fi samawati wa ma fil ard wa kafa billahi wakila. Nassin Qur'ani ya riga ya tokare mata ko ina, ya hana mu mu yadda da cewa zai iya yiwuwa a yi wa Allah kishiya ta kowace irin fuska. To ta yaya za mu yadda? Eh, mun yadda da wali, muna girmama shi, muna mutunta shi, muna son waliyai, ba ma kin su, amma kad a roki waliyi sai Allah. Kar za a yi tuntuɓe a kira sunan waliyi sai Allah. Kar a kama ziki. Ina jin magana ta fito fili. Saboda haka kaga inda aka yi rigima da mutanen Annabi Nuhu kenan, da Wudda da Yagusa da Ya'uku da Nasara, da waɗannan mutane ne na gari salihan bayi, amma suka riƙa rikici: la tadrunna alihatakum wa la tadrunna waddan wa la suwa'a wa la yagusa wa ya'uka wa nasra. Ubangiji ce wa kada adallu kaseera wala tazidu zalimina illa dalala. Annabi Nuhu ce la tazidu zalimina, ya Ubangiji kar ka kara azzalimai komai illa dalalan face bata. Da haka idan ka waɗancan ayoyi cikin surorin da na ambata, suratu Yunus, suratu Hud, suratul Qamar, suratu Nuhin alaihi salam, suratu Shu'ara da sauran waɗansu wurare can da can inda ba a rasa ba kalmar Annabi Nuhu ta zo ko da faɗi ko a taƙaice, to su ne za su gina maka kissa. Amma ka gane asalin mutanen ga abin da suka yi, makalkalewa waɗansu salihan bayi su rinka yi musu irin abin da Allah kaɗai ake wa, shine abin da ya halakar da su. Har aka yi shekara 950 ana musu wa'azi amma ba su ji ba. Daga nan sai
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Musa Ismail, shugaba na cibiya ta Darul Waraka.
Muna gode wa Allah da yake ba mu gagarumar nasara ga wannan cibiya tamu, ta yadda muke ba da magunguna ake sha kuma ake yaba, musamman abin da ya shafi lalura na masturbation, ma'ana istimna'i, wasa da al'aura don mutum ya biya wa kansa, wani ma kallace-kallace. To ka sani wannan ba ƙaramin babban matsala wani da yake haifar da matsaloli da yawa a jikin ɗan adam. Duk lokacin da kake wannan wasa da al'aura, ka sani duk lokacin da sperm ɗinka ya fita ya tafi wani gurbin da ba a so, zai haifar da illoli da yawa, musamman ma abin da ya shafi ƙwayaƙwayanka ko rayukan haifar da abubuwa makamantan abin da ya shafi ƙanƙancewar gaba, sannan rayukan halittarka da ƙwayaƙwayanka su samu matsala. Ka sani duk lokacin da kake masturbation, duk lokacin da sperm ɗinka ya fita ya tafi wani gurbin da ba a so, zai haifar da illoli makamantan haka. Abu na farko, zai kawo low sperm. Sannan abu na biyu, zai kawo abin da ya shafi ƙwayaƙwayanka ko rayukan ka su samu matsala, rayukan halittarka, ta yadda ko ka je asibiti za a iya cewa ba za ka iya samun rabo saboda ka samu matsala na ƙwayaƙwai. Sannan jijiyoyin al'aurarka za su iya sakewa, ta yadda za a ga mutum zai kasance kullum in ya zo saduwa da iyalin zai kasance yana yin quick ejaculation, ma'ana saurin inzali, yana zuwa zai release, yana zuwa zai inzali, ba ƙaramin matsala ba ne. Abu na biyu kuma akwai abin da ya shafi sanyi, irin toilet infection, gonorrhea nan, shi ma yakan sa gaban ɗa namiji ya kankance ya koma ƙarami kamar na yaro. Abu na uku kuma akwai abin da ya shafi basir. Basir, ka san shi ma ka riƙa jijiyoyin al'aura, ta yadda za ka ji kwata-kwata ba ka sha'awar iyalinka kwata-kwata. To da izinin Allah wannan cibiya tana da sahihan magani. Abu na ƙarshe kuma akwai case na diabetes, ma'ana ciwon shuga. Wannan ya fi faruwa ga elder, ma'ana wanda suke da girma. Za ka ga akasari gaban nasu wata ran yakan dama daina aiki, ko mutum ya kasance in minute yana zuwa zai release, kana ma zuwa za ka yi release. To da izinin Allah wannan cibiya ta yi nazari, ta fitar da sahihan magani wanda duk wanda ya gwada da izinin Allah zai warke. Duk inda kake a faɗin duniya, in dai ka turo da kuɗinka cikin amana, da izinin Allah za mu tura maka da maganin nan cikin amana. Da izinin Allah muna da shago a nan garin Kano. Idan ka zo ɗan daga firamare, akwai Plaza Ibrahima, muna da shago a haka nan. Idan ka zo Gombe, muna da shago a nan unguwar Kagawal, kafin ka karasa gidan Dakaci, nan ma muna da shago insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.